1959 ita ce shekarar da jihar Arewa ta fara mulkin kanta. A shekarar ne kuma jihar Yamma ta buɗe gidan talabijin na farko a nahiyar Afirka. Haka kuma a shekarar ne aka gudanar da zaɓen shugabannin da za su karɓi mulki daga hannun Turawa. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan, muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa 1959. A cikin watan Janairu 1959 'yan doka a Bauchi suka kama shugaban jam'iyyar siyasa ta Haɓe Fulani People's Party, Ibrahim Demis, bisa zargin sayan ƙuri'a a zaɓen cike gurbi na majalisar dokoki da aka gudanar cikin watan Satumba na 1958. Haka kuma, an tuhume shi da yin shigar saraki bayan shi talaka ne. Da kotu ta ba da belinsa, sai aka sake kama shi a cikin watan Fabrairun 1959 sakamakon wata tarzoma da aka yi a garin Tafawa Balewa, inda aka zarge shi da shirya wannan tarzoma tare da tunzura mutane su shiga cikinta da kuma shirya taron siyasa a ƙofar gidan hakimi. A nan kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 5 a gidan yari. To amma sai ya ɗaukaka ƙara cewa bai amince da kotun da ta yi masa hukuncin ba, saboda a cewarsa alƙalin kotun musulmi ne, mataimakansa biyu arna ne, shi kuwa Kirista ne. Don haka kotun ba ta da hurumi a kansa. Wannan dai wata dabara ce da 'yan adawa suka fara amfani da ita a jihar Arewa su nuna cewa ba sa ƙarƙashin hurumin kotu, kasancewar jam'iyyar NPC mai mulki ita ce ke sarrafa kotuna. Don haka kotun ɗaukaka ƙara ta sake shi, amma aka sake kama shi, aka mayar da shi gaban kotu, aka tuhume shi da laifin saɓa al'ada sakamakon zama a kan kujera da ya yi a ƙofar gidan hakimi. A nan ne lauyansa ya roƙi Rasdan da ya soki hukuncin, domin ko kotun alƙali ba za ta iya yin adalci a shari'ar da ake tsakanin wani mutum da masarauta ba, tunda ita ma wani ɓangare ce ta masarautar. Sai dai wannan roƙo na lauyansa bai samu karɓuwa ba, inda a cikin watan Agusta 1959 aka gurfanar da shi gaban kotun majistare bisa tuhumar aikata laifukan zaɓe, inda kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 3 tare da biyan tarar fan 100. Daga batun siyasa sai kuma na tattalin arziki. A cikin watan Fabrairu 1959 aka kafa kamfanin siminti na biyu a Najeriya. Sunan wannan kamfani West African Portland Cement, mai masana'antar siminti a garin Ewekoro na jihar Yamma, wanda yanzu yake cikin jihar Ogun. Kamfanin dai haɗin gwiwa ne tsakanin kamfanoni uku, wato Associated Portland Cement Manufacturers Limited, wanda ya mallaki kaso 51 cikin 100 na jarin kamfanin, da kamfanin ci gaban jihar Yamma wato Western Nigeria Development Corporation mai kaso 39 cikin 100, sai kuma United Africa Company Limited UAC mai kaso 10 cikin 100. Masana'antar dai tana iya fitar da tan 200,000 na siminti a shekara, wanda ya ninka adadin da kamfanin Nigercem da aka buɗe cikin watan Disamban 1957 a garin Kalagu yake fitarwa. Daga batun siminti sai na sadarwa. A cikin watan Fabrairu 1959, Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello ya ƙaddamar da cibiyar tarhon Oba-Oba wanda zai sadar da Kaduna da Legas. An samar da tashoshin sadarwar tarho ɗin aƙalla 14. A lokacin bikin ƙaddamar da shirin dai, Sardauna ya zauna a ofishinsa da ke Kaduna da ministan sadarwa na ƙasa Chief Samuel Ladoke Akintola Shi kuma daga Legas suka yi magana da juna. Sardauna ya bayyana muhimmancin hanyoyin sadarwa wajen haɗa kan al'ummar kudu da arewa. Yanzu kuma sai batun rasuwa. A ranar 17 ga watan Fabrairu 1959, Allah ya yi wa mahadin ƙaryan nan na Ijebu Ode, wato Muhammadu Jamiu Adesina, rasuwa yana da shekaru 63 a duniya. Wannan mahadin ƙarya shine muka kawo muku labarin ɓullarsa a Maiduguri kan hanyarsa ta zuwa Makka a cikin shirinmu na shekarar 1945. Daga nan ne fa ya zarce zuwa ƙasa mai tsarki har ya gabatar da kansa gaban mahukuntan Saudiyya. Amma sai suka ɗaure shi, suka shaida masa idan bai janye wannan ikirari ba hukuncinsa kisa. Ko da ya shaida shayi ruwa ne sai ya saduda, ya ce ya janye, duk da haka sai da ya sha bulala kafin a sake shi daga gidan kaso. A kan hanyarsa ta dawowa kuma fiye da mutane 100 daga cikin mabiyansa suka riga mu gidan gaskiya sakamakon gajiya da kuma cututtuka da suka addabe su. Don haka lokacin da ya koma gida Ijebu Ode, dangin mamatan sun far masa da suka har suka nemi mahukunta su yi masa kisan ɗaukar fansa. Amma sai ya ce zunubansu ne suka hallaka su. Shi dai wannan mutumin wanda ya ce Ubangiji ne ya naɗa shi mahadi a shekarar 1941 ya yi ƙoƙarin gwama addinan Musulunci da Kirista su zama abu ɗaya da niyyar magance rikice-rikicen addini da zamantakewa da mulkin mallaka ya kawo. Daga baya kuma Muhammadu Jamiu Adesina ya yi ikirarin cewa Ubangiji ya ɗaga darajarsa daga mahadi zuwa annabi domin ceto al'ummar Afirka. Ya yi nasarar samun mabiya maza da mata da matasa a ƙasar Ijebu da ke jihar Ogun ta yanzu, wanda suke binsa saboda kyawawan halayensa da ikirarin da ya na annabta. Ha kuma ƙungiyarsa ta zama mafaka ga talaka da marasa gata, musamman waɗanda suka samu kansu cikin ruɗani sakamakon lalacewar zamantakewa da rashin tarbiyya da kuma sababbin abubuwan da mulkin mallaka ya kawo. A gefe guda kuma ya sha ƙalubale daga wajen turawan mulkin mallaka da malaman addinin Musulunci da ma na Kirista da masu sarautar gargajiya. Kafin rasuwarsa, ya naɗa amaryarsa Alhaja Ramatu ta zama halifarsa a matsayin Sheikha Mahadi, sai dai babban ɗansa ya ƙalubalance ta bayan da ta ayyana nata ɗan a matsayin halifanta. Daga batun Mahadi sai kuma na mulkin kai. A ranar 15 ga watan Maris 1959, jihar Arewa ta bi sahun takwarorinta na yamma da gabas ta karɓi mulkin kanta ƙarƙashin daular Birtaniya. A daidai irin wannan ranar ne dai, a shekarar 1903, dakarun Birtaniya suka ci daular Sokoto a fafata da suka yi da sarkin musulmi Attahiru na ɗaya. Daga nan suka shimfiɗa mulkin mallaka a arewacin Najeriya. Ranar karɓar mulkin cikin azumin Ramalana ne, don haka ba a yi wani biki ba a lokacin. Sai dai an kira taro a barandar Lugard Hall da ke Kaduna, da gwamnan jihar Arewa Sir Gawain Bell ya miƙa ragamar gwamnati ga Firimiya Ahmadu Bello da ministocinsa. A lokacin babu tutar jihar Arewa kuma babu taken ƙasar Najeriya, haka aka yi taron lami. Sai jawaban da gwamna da firimiya suka yi, daga nan aka tura waɗannan jawabai zuwa ga baki ɗaya manyan biranen lardunan jihar, aka karanta jama'ar da suka taru. Su kuma gwamna da firimiya suka tafi Sokoto suka gudanar da wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar biki a bayan garin Sokoto, daidai inda aka shaya daga shekaru 56 da suka gabata. Sai a cikin watan Mayu, bayan da aka sallaci, aka shirya gagarumin biki wanda aka gayyaci Duke da Duchess na Gloucester, Firaministan Najeriya, daga baki ɗaya firimiyoyin Najeriya har da Foncha na kudancin Kamaru, da ministan da ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka, da gwamna janar na Najeriya, da tsofaffin turawan mulkin mallaka kusan 200 wanda suka taɓa yin aiki a Arewa. Nan aka ci, aka sha, aka yi hani'a. Sannan aka shirya daba wacce mahalattanta sun ninka waɗanda suka halarci dabar da aka yi wa sarauniya a shekarar 1956. Daga batun mulkin mallaka sai kuma na ƙwadago. A cikin watan Maris 1959, ƙungiyoyin ƙwadago suka dunƙule wuri guda suka kafa sabuwar ƙungiya mai suna Trade Union Congress of Nigeria, TUCN. Kafin kafa wannan ƙungiya dai, an yi yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu, inda masu ra'ayin gurguzu suka sassauta matsayinsu.
Haka kuma masu ra'ayin jari hujja suka sassauta nasu ra'ayin domin a samu zaman lafiya. Sai dai tun kafin ƙungiyar ta fara aiki rikici ya sake kunno kai. Wannan ya biyo bayan zaɓen sakatare janaral inda Samuel Basi na ɓangaren masu ra'ayin gurguzu ya sha kaye a hannun Lawrence Bora na ɓangaren masu ra'ayin jari hujja. Masu goyon bayan Samuel Basi suka zargi cewa an tafka maguɗi, inda suka fice daga ɗakin taron cikin fushi. Duk da ƙoƙarin da sabon shugaban ƙungiyar Michael Imodi ya yi na kwantar da hankalin magoya bayan Basi. Daga batun ƙwadago sai na ilimi. A cikin watan Afrilu 1959, gwamnatin tarayya ta kafa Ashby Commission, wanda ya gudanar da bincike kan buƙatun Najeriya a fannin ilimin gaba da sakandare na tsawon shekaru 20 masu zuwa, wato daga 1960 zuwa 1980. Kwamitin ya ƙunshi manyan masana ilimi guda takwas daga Najeriya, Birtaniya da Amurka. Shugaban kwamitin shine Sir Eric Ashby. Sauran wakilan sun haɗa da Farfesa Kenneth Dike, Sir Kashim Ibrahim, Farfesa F. Keppel da kuma Dr. Sanya Onabamiro. Kwamitin dai ya fara aikinsa ne a Najeriya, amma daga baya ya kai ziyara zuwa ƙasashen Afirka ta Yamma da Birtaniya da Amurka. Haka kuma kwamitin ya yi tattaki domin sauraron ra'ayoyin ƙungiyoyin sa kai da hukumomin gwamnati da firimiyoyi da gwamnoni da ɗaiɗaikun jama'a domin samun cikakken haske kan buƙatun ƙasar. Bugu da ƙari, Farfesa Frederick Harbison daga Jami'ar Princeton ta ƙasar Amurka ya yi nazari na musamman dangane da irin ƙwararrun da Najeriya ke buƙata a nan gaba. Idan kuna tare da mu a shirinmu na 1960 za ku ji irin shawarar da ya bayar. Daga batun ilimi sai kuma na siyasa. A cikin watan Yuni 1959 kotu ta yanke shugaban jam'iyyar UMBC kuma ɗan majalisar wakilai JS Tarka hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan yari bisa samunsa da laifin ziga ƙanwarsa ta bar gidan mijinta. Shi mijin nata magatakardar Tiv NA jigo ne a jam'iyyar NPC. Da haka ya ce matarsa ta guje shi ne saboda adawar siyasa. Amma da JS Tarka ya ɗaukaka ƙara sai aka yi watsi da hukuncin. Kotu ta sa aka sake shi. Yanzu kuma sai batun rasuwa. A cikin watan Yuni 1959, Sarkin Ilorin Malam Abdulkadir Ɗanbawa ya rasu yana da shekaru 72 bayan kwashe shekara 40 bisa karagar mulki. Sarki Abdulkadir shine sarki na takwas a jerin sarakunan Fulani a masarautar Ilorin. Yana cikin jerin sarakuna masu daraja ta ɗaya a arewacin Najeriya, kuma ya shiga majalisar sarakunan Arewa shekarar 1947. Kafin ya zama sarkin Ilorin dai, an naɗa shi hakimin Lanwa daga shekarar 1915 zuwa 1919. Bayan rasuwarsa ne kuma aka naɗa Alhaji Sulukar Naine Gambari Muhammad ya gaje shi. Sabon sarkin jika ne ga sarkin Ilorin Shu'aibu bin Zubair. Ya shiga makarantar elementary ta Okesuna da ke Ilorin a 1930. Ya yi makarantar middle a Ilorin daga 1933 zuwa 1936. Daga nan sai ya fara aikin kotu inda ya zama magatakarda a shekarar 1944. Ya kuma ƙaro ilimi a cibiyar koyar da sha'anin mulki da ke Zaria inda ya yi diploma a fannin shari'a. A 1956 ya zama babban magatakardan kotu kuma mai binciken kotunan yanki. Yana kan wannan aikin ne ya ci sarauta cikin ikon Allah. Sai da ya shekara 33 bisa kujerar mulki. Daga rasuwar sarkin Ilorin sai ta Sarkin Zazzau. A cikin watan Yuni 1959 Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isiyaku ya rasu yana da shekara 73 bayan kwashe shekara 22 yana mulkin ƙasar Zazzau. Marigayin ya yi karatu a makarantar boko da ke Kano, ya fara aiki a masarautar Zazzau a matsayin masinja a ofishin lardi, inda daga bisani aka naɗa shi hakimin Zangon Kataf. Yana kan wannan mukamin ne aka naɗa shi Sarkin Zazzau shekara 1937 bayan rasuwar Sarki Ibrahim bin Muhammad Lawal Kwasau. A lokacin mulkinsa kuma ya riƙe mukamin minista mara gafaka a gwamnatin jihar Arewa daga 1952 zuwa 1954. Firimiyan jihar Arewa da manyan ministocinsa sun halarci jana'izarsa a Zaria. A kuma a cikin watan Satumba aka naɗa Muhammadu Aminu daga zuriyar Katsinawa domin ya gaje shi. Sabon sarkin dai ya yi karatunsa a Zaria Primary School, daga nan kuma ya tafi makarantar Middle. Ya fara aiki a matsayin duba gari, inda ya zama babban baturen tsafta a shekarar 1931. Daga nan ne kuma aka naɗa shi sarkin sabon gari a 1938, da shekarar 1940 ya zama shugaban kotun yankin har zuwa 1944. Sai kuma likafa ta gaba aka mayar da shi mukamin ɗan iyan Zazzau, hakimin sabon gari. Daga cikin manyan da suka halarci bikin naɗin har da firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello da sarkin musulmi Abubakar na uku da kuma sarkin Kano Muhammadu Sanusi da Atana Igala Aliyu Obaje da Akuka na Wukari Atoshi Abu Manu da kuma manyan ministocin jihar Arewa. Sarkin Zazzau Aminu ya shekara 16 bisa karagar mulki kafin komawa ga mahaliccinsa. Daga batun sarauta sai kuma na masu gida rana. A ranar 1 ga watan Yuli 1959 Babban Bankin Najeriya CBN ya fara aiki a hukumance. Daga wannan lokacin ne kuma bankin ya fara fitar da sababbin takardun kuɗin Najeriya wanda suka haɗa da fan 5, fan 1, sile 10 da sile 5 tare da wasu sabbin tsabar kuɗi. A lokacin darajar fan ɗin Najeriya daidai take da darajar fan ɗin Ingila. Dokar da ta kafa bankin dai ta ba shi cikakken ikon zama hukuma ɗaya tilo da za ta fitar da takardun kuɗin Najeriya. Haka kuma dokar ta ba shi damar kula da asusun Najeriya na ƙasashen waje domin kare ƙimar kuɗin ƙasar. Dokar ta ba shi damar bayar da shawara dangane da al'amuran kuɗi ga gwamnatin tarayya, sannan kuma ta sahale masa ya zama bankin ajiya ga dukkan bankunan Najeriya da ma na ƙasashen ƙetare idan buƙatar hakan ta taso. Daga batun babban bankin ƙasa sai kuma na shirye-shiryen zaɓe. A ranar 20 ga watan Agusta 1959, shugabannin manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya suka taru a birnin Lagos domin tattauna yadda za a magance matsalar rikice-rikicen zaɓe. Bayan taron ne kuma shugabannin jam'iyyun suka yi kira ga magoya bayansu da su guji tashin hankali lokacin zaɓe. Sanarwar ta samu sa hannun Ahmadu Bello Sardauna daga NPC, Chief Obafemi Awolowo daga Action Group, Dr. Nnamdi Azikiwe NCNC, Dr. Udoma UNIP Action Group, Malam Aminu Kano NEPU, Ibrahim Imam UMBC Action Group, Dr. Mbadiwe DPNC da Haji Smith NEL. A kuma an roƙi kafafen yaɗa labarai da kar su tada hankalin al'umma wajen rubuce-rubucensu a yayin zaɓen. Hukumar zaɓen ta ƙasa ma ta sake fitar da wannan sanarwa inda ta zayyana jerin laifuffukan zaɓe da hukuncinsu domin da faɗakar da jama'a. Sai dai duk da wannan kira, abubuwan da suka faru daga baya sun nuna cewa burin shugabannin bai yi daidai da halin magoya bayansu ba. Domin kuwa a cikin watan Oktoba 1959 aka fara samun ɓarkewar gingimin siyasa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wannan ya sa jaridar Daily Service ta jam'iyyar Action Group ta wallafa cewa matuƙar jagoran NPC ya ci gaba da hura wutar rikici a Arewa, to kuwa sauran jam'iyyu a yankuna daban-daban na iya mai da martani. Haka kuma Dr. Nnamdi Azikiwe ya fitar da wata sanarwa inda ya zargi 'yan sandan Najeriya da yin sakaci wajen ba wa 'yan jam'iyyarsa ta NCNC kariya a lokacin da ake kai musu hare-hare a Lagos. Ya ƙara da cewa jam'iyyar NCNC ba za ta lamunci barazana da kowace jam'iyya ba. Haka mambobin NCNC za su bi doka da oda tare da girmama hukumomi. Amma idan 'yan sanda suka kasa ba su kariya, to tabbas za su kare kansu domin hakan ba laifi ba ne. Daga rikicin siyasa sai kuma batun shari'a. A ranar 26 ga watan Satumba 1959, gwamnatin jihar Arewa ta amince da dokar kundin shari'a na Penal Code. Tun da fari dai, kwamitin da gwamnatin jihar Arewa ta naɗa domin ba ta shawarar yadda za a samar da doka bai ɗaya a arewacin Najeriya ne ya ba da shawarar samar da kundin na Penal Code bayan kammala nazarinsa tun a shekarar 1958. Daga nan ne kuma gwamnatin jihar Arewa ta sake kafa wani kwamitin ƙarƙashin jagorancin Sayyid Muhammad Abu Rannat, babban alƙalin ƙasar Sudan, domin ya yi nazarin dokokin addinin Musulunci da na Bature da na gargajiya da ake amfani da su a arewacin Najeriya, inda bayan dogon nazari kwamitin ya ba da shawarar kafa sabon kundin dokoki irin na ƙasashen Sudan da Pakistan. Bayan wannan kwamitin, an sake kafa wani na alƙalai a ranar 17 ga watan Janairu 1959 ƙarƙashin jagorancin wazirin Sokoto Junaidu domin nazari kan dokar da ta kafa kundin na Penal Code tare da duba dacewar amfani da shi. Daga batun shari'a sai kuma na sarauta. A cikin watan Oktoba 1959, Sarkin Kabin Argungu Muhammadu Shefe ya yi murabus bayan kwashe shekaru 6 bisa karagar mulki. Wannan dai na zuwa ne bayan da 'yan majalisarsa suka shigar da ƙorafin cewa yana gudanar da mulki shi kaɗai ba tare da tuntuɓarsu ba, kamar yadda doka ta tanada. Haka kuma sun zargi sarkin da rashin gaskiya wajen jagorancin al'umma. Don haka gwamnatin jihar Arewa ta kafa kwamitin bincike wanda ya tabbatar da zargin da ake wa sarkin. Bayan saukarsa ne aka naɗa Muhammadu Mera ɗan Muhammadu Sani ya gaje shi. Cikin ikon Allah, sabon sarkin sai da ya shekara 36 bisa karagar mulki. Daga batun sarauta sai kuma na 'yancin ɗan adam. A cikin watan Oktoba 1959, gwamnatin jihar Arewa ta saki jagoran ɗariƙar Mahadiyya, Sheikh Sa'id bin Hayat, jikan sarkin Musulmi Bello, daga ɗaurin talalar da ta yi masa unguwar Ƙofar Mata da ke birnin Kano. Ɗan majalisa daga Borno Ibrahim Imam ne ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar dokokin jihar Arewa. Bayan da gida ya amince kuma, sai Firimiya Ahmadu Bello ya rattaba hannu a kai. Shi dai Sheikh Sa'id bin Hayat shi ne ɗan autan Sheikh Hayat bin Sa'id, jikan Shehu Ɗan Fodiyo, wanda ya ƙaura daga Sokoto zuwa lardin Adamawa. A lokacin da Mahdi ya ɓulla a Sudan, ya yi masa mubaya'a har ya zama halifansa a ƙasashen yammacin Sudan. Da shi Rabih bin Zubair ya yaƙi daular Borno. Bayan da Rabih ya kafa mulki a Dikwa, sai ya naɗa Hayatu limamin gari, har ma ya aura masa ɗiyarsa. Sai dai daga baya dangantaka ta yi tsami tsakaninsu. Malam Hayatu ya nemi ficewa daga Dikwa a Janairun 1898. A nan ne Fadlallah ɗan Rabih ya kashe shi tare da 'ya'yansa, sai ɗan autansa Sa'id ne kawai ya tsira. Tun daga nan, Sheikh Sa'id bin Hayat ya zama halifan mahaifinsa, inda ya koma Yola da zama har zuwa yaƙin duniya na farko. Bayan kammala yaƙi a 1918, sai ya shirin komawa asalinsa, wato Sokoto. A kan hanyarsa ne Mai Disa na Fika da ke lardin Borno ya lallashe shi ya zauna cikin ƙasarsa a wani ƙauye mai suna Dumbulwa. Daga nan ne fa mabiyansa suka yi ta tuttuɗowa suna kawo cappa. Bayan shekaru 4 sai Mai Disa ya rasu, magajinsa kuma baya goyon bayan 'yan Mahadiyya. Lokacin kuma ya dace ta fargabar da Turawan Ingilishi da Faranshi ke yi cewa tawayen Mahadi zai ƙara farfadowa. Don haka, a shekarar 1923, Turawan mulkin mallaka suka kama Malam Sa'id bin Hayat suka tasa ƙeyarsa da iyalinsa zuwa garin Boyewa da ke kudancin Kamaru. Sai a shekarar 1946 ne suka amince ya dawo arewacin Najeriya. Amma da aka tuntuɓi masarautun Sokoto da na Borno sai suka amincewa ya dawo ƙasashensu. Sai sarkin Kano Abdullahi Bayero ne ya amince ya tsugunar da shi a unguwar Ƙofar Mata. Sai dai gwamnati ta killace shi a iya unguwar, babu inda aka amince ya je in banda masallacin Juma'a. Shekarar 1957 aka ɗaga masa ƙafa ya samu ya je aikin hajji bisa sharaɗin ba zai gana da Sidi Abdulrahman Halifan Mahadi na Sudan ba. Amma dai duk da haka sai da suka gana har ya jaddada wilayarsa ga Mahadiyya. Bayan da gwamnatin jihar Arewa ta ɗauke masa wannan ɗaurin talalar, ya ci gaba da rayuwa kamar kowa, yana zuwa duk inda yake so. Daga batun 'yancin kai sai kuma na yaɗa labarai. A ranar 31 ga Oktoba 1959, gwamnatin jihar Yamma ƙarƙashin Chief Obafemi Awolowo ta ƙaddamar da gidan talabijin na farko a nahiyar Afirka. Da fari dai, an fara yaɗa shirye-shiryen gidan talabijin ɗin a yankunan Ibadan da Ikeja saboda tangarɗar na'urori da aka samu, da daga bisani aka faɗaɗa shirye-shiryen zuwa sauran yankunan jihar Yamma. Wannan dai Shi ne aiki na ƙarshe da Chief Obafemi Awolowo ya ƙaddamar a matsayinsa na Firimiyan jihar Yamma. Daga jihar Yamma sai mu koma Arewa. A cikin watan Oktoba 1959, gwamnatin jihar Arewa ta tura wasu haziƙan ɗaliban harshen Larabci huɗu zuwa London domin yin karatun digiri. Waɗannan ɗalibai sun haɗa da Shehu Galadanci, Hassan Gwarzo, Hamidu Alƙali da kuma Bashir Sambo, da suka samu shiga karatun digiri na tsawon shekara 3 a School of Oriental and African Studies, SOAS, da ke London. Daga batun karatu sai kuma na raba gaddama. A cikin watan Nuwamba 1959 aka gudanar da ƙuri'ar raba gardama a arewacin Kamaru domin tantance makomar yankin a siyasance. An baiwa mazauna yankin damar zaɓin ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, ko kuma a haɗe su da Najeriya, ko kuma yankin ya koma cikin ƙasar Kamaru. Jam'iyyun siyasa guda shida ne suka fafata a lokacin kada ƙuri'ar, wanda suka ƙunshi jam'iyyun Najeriya huɗu, wato NPC da ƙawancen AG UMBC da ƙawancen NCNC NEPU da kuma BYM. Sai kuma jam'iyyun Kamaru guda biyu, wato Cameroon Democratic Party NKDP da One Kamaru Party. NKDP ta nemi a tsawaita zaman yankin ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya domin ya samu damar tsayawa da ƙafarsa maimakon dogaro da arewacin Najeriya. Inda ta ce har yanzu 'yan Najeriya ne ke riƙe da ragamar al'amuran mulki irin su mai unguwa da alƙalai da aikin gwamnati. Ƙawancen AG UMBC kuwa ya goyi bayan cire yankin ne daga arewa, inda ya zargin cewa gwamnatin jihar Arewa ta raina 'yan asalin yankin. Shi ko ƙawancen NCNC NEPU ya ba da hujjar cewa zalunci da danne haƙƙin da ake wa 'yan adawa arewa ba zai bari dimokuraɗiyya ta yi nasara a arewacin Kamaru ba idan har suka yi sake suka bari aka haɗe su da jihar Arewa. Jam'iyyar BYM ta goyi yankin ya ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta ce ta hakan shine zai 'yantar da shi daga zaluncin gwamnatin jihar Arewa. Sai jam'iyyar One Cameroon Party, wacce kwata-kwata ba ta goyon bayan ci gaba da kowace irin alaƙa da Najeriya. Jam'iyyar NPC ita kaɗai ce jam'iyyar da ta nemi a haɗa yankin da Najeriya, tana ganin hakan zai ƙara mata ƙarfi a Arewa. Daga ƙarshe, sakamakon ƙuri'ar raba gardamar ya nuna al'ummar arewacin Kamaru sun fi son ci gaba da zama ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. Hakan ya fusata Sardauna Ahmadu Bello, har ma ya zargi jami'an Birtaniya da ƙoƙarin kawo cikas ga shigar da yankin ƙarƙashin jihar Arewa, ganin cewa Najeriya na dab da samun 'yancin kanta. Daga bisani, a watan Disamba 1959, gwamnatin Arewa ta kafa kwamiti mai mutum huɗu ƙarƙashin jagorancin Sarkin Yawuri Alhaji Muhammadu Tukur da sakataren kwamitin Malam Ali Aqilu. Sauran mambobin sun haɗa da Sarkin Kagoro Malam Gwamna da Madakin Kano Alhaji Shehu Ahmadu, sai Mr. D.H. Lloyd Morgan. Babban aikin kwamitin shine nazarta hanyoyin da za a bi domin ba al'ummar yankin damar tafiyar da harkokin mulkinsu na cikin gida. Daga zaɓen makomar arewacin Kamaru sai kuma na Najeriya. A ranar 12 ga watan Disamba 1959 aka gudanar da babban zaɓen fidda shugabannin da Birtaniya za ta dinka wa 'yancin Najeriya. Manyan jam'iyyun da suka fafata a wannan zaɓe sun haɗa da NPC, NCNC da AG, sai kuma ƙananan jam'iyyu da suka shiga ƙawance da su domin ƙara ƙarfi a sauran yankuna. AG ta yi ƙawance da UMBC da BYM, NPC ta haɗu da ITU, NEL da NDC, yayin da NCNC ta yi ƙawance da NEPU. Dalilin waɗannan ƙawance dai shine tasirin ƙabilanci da siyasar yanki da suka hana samar da jam'iyya ɗaya karɓaɓɓiya a kowane yanki. An sanar da sakamakon zaɓen ranar 14 ga Disamba. Daga cikin kujeru 312 na Majalisar Wakilai a Arewa, NPC ta yi rinjaye da kujeru 141. NCNC ta lashe kujerun yankin Gabas tare da wasu kujeru 23 a jihar Yamma. AG kuma ta samu kujeru 33 a Yamma da 25 a Arewa ta sila abokan ƙawancenta, wato BYM da UMBC, yayin da jam'iyyar NEPU ta samu kujeru 8. Sauran 'yan takara marasa jam'iyya, wato independent, suka lashe kujeru 6.
Kowace babbar jam'iyya ta lashe mafi rinjayen kujerun yankinta na asali, amma duk da haka babu wadda take da rinjayen da za ta iya kafa gwamnati. Wannan ya sa da fari AG ta yi wa NCNC tayin haɗin gwiwa domin su kafa gwamnati, da jagoran NCNC Dr. Nnamdi Azikiwe zai zama sabon firaminista, bisa sharaɗin cewa sabuwar gwamnatin tasu za ta ƙirƙiri sababbin jihohi uku, sannan ta shawo kan gwamnatin jihar Arewa ta bar mutanen Arewa su mori tanade-tanaden kundin tsarin mulki. Amma NCNC sai ta ƙi amincewa da wannan buƙata ta AG bisa bambance-bambancen manufofin jam'iyyun nasu. Haka kuma NCNC ta ce AG ba abin yarda ba ce saboda ba ta da cika alkawari kwata-kwata. Wannan dalilin ne kuma yasa jam'iyyar NPC mai kujeru mafi rinjaye ta kafa gwamnatin haɗin gwiwa tare da jam'iyyar NCNC. Hakan ne ya ba Sir Abubakar Tafawa Balewa damar zama firaminista, yayin da Dr. Nnamdi Azikiwe ya zama babban gwamnan Najeriya. Da haka, shekarar 1959 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1960, za ku je da Najeriya ta samu 'yancin kanta daga mulkin mallakar Birtaniya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero suna littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Da na abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1959? Waɗanne ne kuke son mai muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1960.